Sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mu mai suna Na marubuciya Maman Khadija, wanda ni Zainab Umar nake karanto muku.
Alƙibla.
Ku cigaba da danna mana subscribe tare da ƙararrawa domin samun shirye-shiryen mu cikin sauƙi.
Albishirinku mata ‘yan uwana, na zo muku da wani sirri guda ɗaya wanda mace za ta yi amfani da shi ko da sau uku ne. Matuƙar kika yi amfani da shi, to babu wata macen da mijinki zai kusanta ya ji daɗi idan ba ki ba. Amma don Allah ki ji tsoron Allah. Idan har kin san kina da kishiya, kar ki yi amfani da wannan maganin. Sannan kuma idan mijinki yana da haƙuri, kar ki yi amfani da shi. Sirrin shi ne baƙar shu'uma, shi ne za ki shafa ƙirji da mara ranar da kika san mijinki zai kusance ki. Mallaka ce ta gaske, amma don Allah ku ji tsoron Allah. Idan har kin san kina da kishiya, kar ki sake ki yi amfani da shi domin za ki cutar da ita ne. Idan har mace ta yi amfani da wannan sirrin, insha Allahu ta fi ƙarfin wulaƙanci a gun mijinta. Please, duk wanda ta san ta shirya, to ta biyo ni ta wannan lambar waya, wato 081 42 80 0199, wato 08142800199. Idan har kin san baki shirya ba, to ki bari ki tara kuɗinki.
Idan masu sauraro ba za su manta ba, mun tsaya ne inda muka ji Maman Ahmad ta je ƙauyen su Ciranci akan maganar auren Ahmad, inda muka ji abinda dangin mahaifin shi suke cewa. Inda muka ji babban yayan su ya yanke hukuncin babu ruwan su da sha'anin Ahmad, sabida haka ta gama hutawa, ta tattara ina ta ina ta ta koma. To a nan za mu cigaba. Kowannen su yana tofa albarkacin bakin sa suka bar ɗakin, sai ya zamana daga sirikarta sai Aminu, wanda ya shige jikin mahaifiyar shi ganin tana kuka. Kiyi haƙuri Habiba, insha Allah wata rana sai labari. Ban san me Ibrahim ya yo ma ƴan uwan shi ba da suka ƙullace shi da zuri'ar shi, alhalin gashi bai raye. Shi ko wannan babban kawai na san dan kin ƙi auren shi ne shiyasa yake miki wani abun. Kije in kina da hali ki mishi auren sabida samun kwanciyar hankalin ki. Ni dai bani da komai Habiba, da na taimaka miki, kuma kin dai san yaran nan ba jin magana ta suke ba, da na tilasta musu. Kiyi haƙuri kinji, tashi ki ƙarasa gidan naku. Tana riƙe da hannun Aminu ta shiga zauren gidan su. Zaune ta tadda mahaifinta yana ta jan casbaha. Zubewa tayi gaban shi tare da saka mishi kuka, domin dama Habiba irin matan nan ne masu saurin kuka. Asha asha Habiba, daga ina haka da kuka? Cikin kukan take magana, Baba, daga gidan su marigayi nake. To me ya kai ki? Me ya kai ki? Tunda kin san ba son ki suke yi ba, shikenan ke kullum sai sun saka ki kuka. Allah na gode maka da ƙaddarar da ka jarabci ɗiyata da ita. Ina fatan ka share hawayenta wataran ka hana ta zubar da hawayenta sai akan farin ciki Allah. Aminu ya jawo jikin shi yana murmushi tare da cewa, kai ɗan birni, ina yayanka ne? Yayanka ya guje mu ko? A hankali Aminu ya gaida shi, sannan tsohon ya cigaba da yi mai tambayoyi cikin wasa. Sai da yaga ta nutsu ta bar kukan sannan ya tambaye ta me ya faru. Baba, dama yayan Aminu ne yake buƙatar aure, shine na zo na gaya ma iyayen shi maza, amma baka ga irin tozarcin da suka yi min ba. Murmushi yayi irin nasu na manya kamin ya ce, gara da Allah ya kawo ki, domin kiwon da kike yi ma duk na saida su, sabida yanda na ga an fara yi musu ɗauki ɗai-ɗai. Sannan hatta gonakin ki biyu suma duk na haɗa na kai ma mai gari, sabida haka kamin ki tafi za mu je ki amshi abinki ki ajiye wajen ki. Kin dai san halin Ladidi, baza ta bar miki komai ba tunda ta san naki ne ba nawa ba. Cikin nishaɗi tace, to baba, nagode sosai. To amma da kuwa so nake na saida gonakin duka. A'a a'a Habiba, baza kiyi haka ba, kuɗin kiwon ki suna da yawa sosai.
Sannan ki saida gona ɗaya ki haɗa kuɗin, nasan har ragowa sai kinyi. Ita kuma ɗayar sai ki ajiye sabida gaba. Allah yayi miki albarka ya kuma albarkaci yaranki, wataran sai labari Habiba, insha Allahu wataran zaki yi dariya. Ko da bayan raina ne zaki tuna magana ta, kinji ko? Kije ki gaida Ladidin sai kizo muje wajen mai gari a karɓo. Miƙewa tayi ta shiga gurin tayi sallama, tayi sallama, tayi sallama, tayi sallama kusan 10 sannan ta fito. Kallon banza tayi mata kamin tace, Ni fa ban san ina barci a tashe ni, lafiya? Duƙawa Habiba tayi tare da gaishe ta, sai dai ko kallon banza bata samu ba. Ta gaji da durƙushen ta ta fita wajen babanta tana shaƙar ƙwalla. Aƙalla ta baro Tsaranti da kuɗi masu tarin yawa, domin dama inda Allah ya rufa mata asiri kenan, tana da kadarori. Sai da magariba ta shiga gida, a gajiye take sosai. Zaune ta tadda Ahmad ya zabga tagumi, cike yake da zulumin yadda maman zata dawo. Ruwan wanka ya kai mata tare da ajiye na alwala gefe, hankalin shi ya kwanta ganin yadda ta dawo da walwala. Sai da tayi sallar isha'i sannan ta ci abincin da Ahmad ya dafa, shinkafa da miya har da salad ya yanka. Tana ci tana murmushi sabida yadda taji daɗin girkin. A haka ya shigo ya tadda ta. Jakar da ta shigo da ita ta nuna mishi alamar ya ɗauko. Zama yayi gefen ta tare da buɗe jakar, ganin kuɗin da ke ciki yasa shi miƙewa ba tare da ya shirya ba cikin tsananin tsoro. Cike da tuhuma yake kallon ta, wannan dalilin yasa ta bin shi da kallo tare da cewa, "Haba babana, zauna mana sabida Allah, ka wani tashi tsaye kana zaro min idanu." Ba tare da ta kuma kallon shi ba tace, Kafin ka fara zargi na ka tuna da cewar ni ɗin mahaifiyar ka ce. Gona ta ɗaya na saida 650,000, sauran kuma na shanaye na ne da tumaki da awaki da zabbi da kaji na, sune baba ya saida sabida yanda mutane ke ta kame su. Ajiyar zuciya ya sauke sannan yace, "To mama, na ga wannan ma na gona ne takardun." Eh, ɗayar gona ta ce aka, ai kasan biyu ne ko? Yanzu kaje ka kira min baban ku Malam Mamuda, kace mai ina son magana da shi. Maida jakar yayi ya ajiye sannan ya fice, bakin shi cike da addu'ar fatan alkhairi ga iyayen shi, musamman uwa. Ta sha gwagwarmaya komai da ruwan ta. Gaba ɗaya ta kwashe kuɗin kiwon ta ta ɓoye, sai ta bar kuɗin gonar kaɗai. Tare suka shigo gidan, sai dai Ahmad ɗakin shi ya wuce. Bayan sun gama gaisawa ne ta shaida mishi komai da ya faru. Maida jakar yayi ya ajiye sannan ya fice, bakin shi cike da addu'ar fatan alkhairi ga iyayen shi, musamman uwa da ta sha gwagwarmaya komai da ruwanka. Gaba ɗaya ta kashe kuɗin kiwon ta ta ɓoye, ta kwashe kuɗin kiwon ta ta ɓoye, sai ta bar kuɗin gonar kaɗai. Tare suka shigo gidan, sai dai Ahmad ɗakin shi ya wuce. Bayan sun gama gaisawa ne ta shaida mishi komai da ya faru daga dangin baban Ahmad, sannan ta miƙa mishi kuɗin tace na gonar ta ne ɗaya ta saida. Baiyi mamaki da jin amsar dangin abokin nashi ba, domin ya san su farin sani ma kuwa. Sannan ya ɗora da cewa, "Amma dai da baki yi saurin saida gona ba, sabida nima ina nan ina bakin ƙoƙari na. Sannan na yanke hukunci ranar Juma'a mai zuwa za'a ɗaura musu aure a masallaci, sabida na gaya ma liman ma ɗazu. In ya so sai a tada musu gini a can wajen ɗakin shi. Ayi musu ɗaki ciki da falo da bayi, sai kuma ɗan tsakar gida ko kamar babbar tabarma ne. Tunda Allah ya sa wannan gidan yana da girma sosai, dole su zauna a gaban ki, sabida dole sai da zuba musu idanu, sabida yarinta na damun su duka biyun." Cikin farin ciki ta amsa da, "Alhamdulillahi malam, hakan yayi. Allah ya sanya alkhairi a cikin lamarin, Ya ba su zaman lafiya. Mun gode sosai. Allah ya saka da alkhairi. Yanzu sai ka tafi da kuɗin wajen ka. Idan aka ɗibi na sadaki da sauran kayan aure sai a tada musu na ginin. Eh, hakan yayi, amma dai ki ajiye kuɗin wajen ki tukunna. Idan Allah ya kaimu gobe zan zo da Auwalu magini sai ya ga wajen. Tace to, tana ta sanya albarka. A haka suka yi sallama ya fita. Wanka yayi cikin wando da riga na kanti, duk da ba su wuce 2000 ba, amma sunyi mishi kyau sosai. Ya gyara sumar shi tare da fesa turare. Maman shi ya nufa yana murmushi, ita ma murmushin take yi kamin tace, sai ina da yammacin nan kuma babana? Kai mama, har kin manta zan je wajen ɗiyar ki? Dariya tayi kamin tace, to sai ka dawo, ka gaishe da umman su. Ya jima tsaye ƙofar gidan, ganin bai ga yaro ba yasa shi yin shahada ya shiga gidan tare da sallama a bakin shi. Maman Khadija ta amsa tare da cewa, "Ah, Ahmad, ya ka toge a nan? Ka shiga mana, tana nan ciki." Sai da ya duƙa ya gaida ta sannan ya wuce cikin ɗakin kamar sabon munafiki, saboda shi kanshi ya san yayi ƙanƙanta da zuwa taɗi, amma ya zai yi, dole ya kau da kunya ya rufa wa kanshi asiri. Ajiyar zuciya ya saki lokacin da ya ji shi zaune akan kujerar cikin ɗaki. Fitowa tayi daga ƙuryar ɗakin, kallabinta a hannu, tana murmushi. Wata jar atamfa ce jikinta, riga da siket cif-cif da jikinta. Fuskar ta babu kwalliya, amma fa tayi kyau a hakan, domin Khadija yarinya ce da Allah yayi ma baiwa da haiba. Ya Ahmad, ina yini? Tun ɗazu baba ya hana ni zuwa islamiyya, wai zaka zo gidan mu muyi hira. Murmushi yayi kamin ya ce, eh, gashi ma na zo. To ya Ahmad, ba dai laifi na yi ba ko? Ko dai Aminu ya ce na yi wani abun? Ta furta cikin shagwaɓa. Murmushi yayi ya ce, babu wani laifi ƙanwata, hira kawai za mu yi, kinji? Sai lokacin ta zauna gefen shi tare da dariya tace, kaji ya Ahmad, ni ce zaka yi fira da ni? Ai ko da na ji daɗi wallahi. Ta furta cike da farin ciki. A hankali yake janta da hira, ai ko nan da nan ta saki jiki da shi har da shewa, yau ga Ahmad yana fira da ita. Yayin da farin ciki ya kama mamanta da ke tsakar gida tana aiki. Allah ya gani da zuciya ɗaya take ƙaunar Ahmad sosai dama take ma ɗiyarta fatan samun shi ko da ya girma, sai gashi Allah ya amince da hakan tun kafin a je ko ina. Khadija, zaki iya aure na? Wata irin dariya tayi kamin tace, kai ya Ahmad, zan iya mana idan na girma. Murmushi yayi tare da kwaso alawun da ke cikin aljihun shi ya miƙa mata kamin ya ce, to shikenan, nagode, amshi wannan ki sha, sai ki ajiye ma su Hafsat sauran, idan sun dawo ki ba su. Lafiyayyen kayan gyaran jiki na mata maman take bata, tare da kayan itatuwa masu saurin bin jiki, sannan da kayan gyara na gargajiyar mu wa'inda suke masu matuƙar amfani, irin na ƴan irin masu kyau, ba irin wa'anda ake zubawa ba wanda kawai dai a sha ne. Kullum cikin gyaran ta take, ciki da bai, tamkar wata budurwa. Tuni Khadija ta canza, jikinta har wani sulɓi yake yi sabida wankan madara da lalle, ga farfesun kaji da na kayan cikin tunkiya da take ci. Kullum sai ta ci su sau huɗu a yini. Khadija sarkin son daɗi, ita kam tayi farin ciki da wannan sauyi da aka samu a gidan. Ko tambayar dalili ma ta kasa yi sabida kadda daɗi ya wuce ta. Wai kai Ahmad, da gaske aure zaka yi koko me zai ja maka? Gashin girar shi ya sosa da yatsa sannan ya ce, buƙatar hakan nake yi Usman. Ni dai na gaya maka ranar Juma'a ne a babban masallaci. Sai ka gaya ma sauran abokan mu suma su zo. Cikin mamaki Usman ya ce, ikon Allah Ahmad, aure fa kace? To ya zaka yi da karatun ka, gashi ba wata sana'ar kirki gare ka ba, domin shi ɗinki wani lokacin ba wani samu ake yi ba, kuma ma ka duba shekarun ka mana, duka duka nawa kake? Kar ka damu Usman, komai ba zai gagare ni ba da yardar Allah. Cike da wani mamaki Usman ya ce, To kai idan sha'awa ce ke damun ka, ba ga 'yan dabaru nan ba da gayu ke yi? Haba mana guy, ya zaka kashe yarintar ka wajen yin wani aure? Usman kenan. Duk wata dabara da mutum zai yi domin biyan buƙatar shi, in dai har ba zai iya haƙuri yayi azumi ba, to wallahi haramun ne, domin duk zina ce. Ni kuma da hankali na a jikina bazan saɓa ma ubangiji na gaskiya. Gashi kuma iyaye na sun bani goyon baya da inje in kwaso musu abin kunya da ciwon zuciya. Kaga ni zan wuce, ka sanar da su Haidar kar suce anyi ba su ji ba. Sai anjima. Da gudu ta shigo gidan tana kuka. Kai tsaye ɗakin Ahmad ɗin ta faɗa, ko sallama ta gaza yi. Maman Ahmad ta bita da kallo tare da dafe ƙirji tana jan inna lillahi a cikin zuciyarta. A firgice ya lalubi jallabiyar shi ya saka kamin ya daidaita nutsuwar shi ya kamo ta tare da zaunar da ita gefen gadon shi yana kallon ta. Yi shiru mana Khadija, gaya min menene, me ya faru? Cikin shashsheƙar kuka tace, wai baba ne ya ce jibi za a ɗaura mana aure da kai a masallaci, kuma ban girma ba. Idanu ya tsira mata yana jin yadda zuciyarta ta tsananta bugawa. Hannun shi yasa ya goge mata hawaye kamin ya ce, to kiyi shiru muyi magana mana a. Shiru tayi tana sauke ajiyar zuciya. Yace, yauwa, ko ke fa ba kya sona ne Khadija? Sadda kanta ƙasa tayi kamin tace, Ya Ahmad, ba haka nake nufi ba. Kaga dai ina so nayi ta zuwa makaranta, kuma ka ganni ƴar mitsila da ni. Ban gama girma ba. Ta faɗa a shagwaɓe tana tsuke baki. Ajiyar zuciya ya sauke jin cewa ba ƙin shi take yi ba. Hannunta ya kama ya riƙe yana murzawa, jin jikinta yayi da wani irin laushi, duk da cewa ya san shima nashi jikin haka yake, amma sai yaji na ta ƙarshe ne, domin har wani zufa-zufa ne ke tsatsowa daga jikin nata. Ki kwantar da hankalinki, kinji ko? Ko da munyi auren zaki dinga zuwa makaranta, nima ai kinga ina zuwa ko? Duk inda kike son zuwa zan raka ki, tunda nan wajen mama zaki dawo idan an gama gyara miki ɗakin ki ko? Kai ta ɗaga mishi tana murmushi kamin su cigaba da hira. Jin sautin dariyarta yasa hankalin mama kwanciya, sannan ta cigaba da ayyukanta. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba.
Ina masu wahala kullum cikin neman maganin sanyi wato infection, amma babu biyan buƙata. Kin yi na asibitin har kin gaji, na gargajiyan ma kin gwada amma babu canji.
081 42 80 0199.
Tabbas kakarku ta yanke sa'a, domin ko ga dama a tafin hannuwanku. Muna da maganin ni'ima, maganin gyaran hips mai gida bye bye kenan. Muna da maganin gyaran nono mai gida welcome. Akwai maganin sanyi sadidan, akwai maganin nankarwa da kuma maganin rage kiba da kuma rage tumbi. Muna da turaren farin jini da kuma turaren mallaka ingantacce. Ta ɓangaren kayan ƙamshi ma ba a bar mu a baya ba. Akwai turaren ɗaki mai daɗin ƙamshi, akwai turaren kaya da kuma turaren jiki. Akwai turarurruka masu daɗin ƙamshi da kuma sanya ƙauna da nishaɗi a tsakanin ma'aurata. Ga masu buƙatar magungunanmu za ku iya tuntuɓar mu ta lambobin wayarmu kamar haka: